Bismillahir Rahmanir Rahim. A yi dai mu gani. Babi na 37. Me yasa ina zama na ƙasar mu kika tura aka nemo ni? Me kike nufi da abubuwan da kike yi mini? Ke yana alhaki na ya kama ki zaki gani kuwa? Shiru ne ina sauraron shi, sai dai na ji yayi shiru. Sai da na yi mishi magana cikin natsuwa don in ƙara tabbatarwa, Sirajo ya je wajenka ne? A fusace ya ce, in banda ya zo me zai kawo ni? Kin riga kin cuce ni Rahina. Ba ni da wata jarumtaka kan al'amarinki. Kwana 7 da isowar Sirajo ne kawai na taho. Bayan a farko na ce mishi ba zan zo ba. Na yi zaton kina nema na ne in zo mu maida aurenmu. Sai kawai bayan kin sa na zo kun ganar min yaro yayanki yake cewa wai in yi haƙuri ba ki da lafiya. Gaya min ciwon da kike yi. Bin maza kika yi a bayana? Ban san yadda aka yi Wada ya iso gare ni ba. Jin shi kawai na yana riƙe da maƙogwaro na. Kalli idona ki gaya min sunan ciwon naki kamar yadda shi ya yi, in ban ƙarasa ki ba. Tuni muryar shi da jikin shi suka kama rawa. Dama kin kore ni ne don kina da waɗanda kike so ki lalace da su. Tsoro ya yi matuƙar kama ni. Ban san lokacin da na kama yi mishi rantse-rantse ba cewar ban taɓa kula kowa ba, ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba in ban da shi da Kabi. Kafin in ƙarasa ya sake ni na faɗi a ƙasa, don haka na yi shiru. Na san baya son jin sunan ne. Ya ce, to me kike nufi da ni? Kin kira ni ne ki ganni ina kukan baƙin ciki? Ko kin kira ni ne takaicinki ya kashe ni a gabanki? Tashin hankalin da na gani a tare da Wada ya sa na kwashe duk wani ɓoyayyen sirri na na gaya mishi, na matsayin da yake da shi a zuciyata, da irin mafarke-mafarken da nake yi da shi. Ya kalle ni cikin natsuwa ya ce, to mai da auren mu Rahina, ni zan yarda da ke idan kuwa ina son ki, ba kuma komai ne so ba illa yarda da amincewa. Na taɓa auren ki ban same ki a mace mai yawo ba. Abin da na samu tare da ke a wancan lokacin ba na wanda ake samu a jikin watsatsiyar mata ba ne. Don haka a yanzu ma na yarda, ba ki je wurin kowa ba. Ba na buƙatar sai likita ya gwada min ke in dai har da gaske ne kina so na da gaske. Ni ne wanda kike gani a cikin barcinki, to ki ganni a zahiri mana. Na shiru ina tunanin abin da zan ce mishi, sai kawai na ga ya juya ya yi ficewar shi. Na shiru cikin matsanancin tunani. Komai na Wada daban yake da na sauran mutane. Kabiru, Modibbo da Amadu da aka gaya musu ga abin da nake ciki, godiya suka yi wa ba a cuce su ba, amma shi dubi tashin hankalin da ya shiga. Ina ma dai ina da yanda zan yi in maida aurena da Wada, ai kuwa dai da na nuna mishi cewar ba ni da sauran buri a duniya wanda ya wuce nashin. Washe gari da sassafe sai kawai na ji labarin Wada ya ɗauki ɗan shi ya yi tafiyar shi ba tare da ya yi sallama da ni ba. Wayyo Wada, wayyo tawa ta same ni. Ban samu na yi auren da ya dace da ni ba. A farkon aurena da tun lokacin Wada mai shayi na aura, da duk hakan bai faru da ni ba. Bayan tafiyar Wada, na dawo gida amma kewar shi da ɗan shi sun dame ni. Ina fitowa daga ɗaki da asuba sai in ga kamar zan ga ɗan gidan Wada kan sallaya a zaune. Sai na sake kallon wurin sosai sai in ga ashe babu kowa a wurin. Babu kuma halin in zauna ni kaɗai a wurin. Sai in yi ta jin baƙaƙen kalmomin Wada suna dawo min cikin kunnuwana. Mutumin da ya fi kowa jarumtakar ta sani a gaba ya zagen, ya gaya min duk wata baƙar maganar da ta zo bakin shi, amma kuma shi ne mutumin da na fi kewa da ƙauna a yau, inda kuma zan samu damar sake zama da shi ɗin, ya ci gaba da yi min irin maganganun nashi, to da zan fi kowa farin cikin hakan. Inna da kanta tafiyar tasu ba ƙaramar kewa ta bar mata ba, ba ta da wani zance sai na Wada da ɗan shi. Kai wannan ɗa da kama da uba yake, kai Wada ya iya kula da tarbiyyar ɗan shi. Kai wannan yaro da ƙarfi yake. Bugu ɗaya ya yi wa randata ta tarwatse, sai kuma ka ga ta yi murmushi tamkar dai ba ta'adi ya yi mata ba. Ɗan sauƙin da na samu kan zuwan nashi shine labarin Sirajo da na ji. Na san yana nan a raye kuma lafiyar shi ƙalau. In ban da haka komai fami aka yi kan gyambon da yake cikin zuciyata. Babu halin in kwanta bacci ko da kuwa da rana ne, sai na yi mafarkin shi. Sauƙin abin kawai Anty Raihana ce abokiyar zaman nawa. Sau 10 in zan yi wani abun babu abin da ya dame ta. Sati 2 da tafiyar tashi na je duba Maman Lara a asibitin da na kai ta saboda lalacewar da ƙafar take neman yi. Ban dawo ba sai gab da sallar magariba saboda ranar ne ake aikin gyaran ƙafar tata. Na shigo gidan Inna a dalilin ban samu zuwa gaishe ta ba saboda sammakon zuwa asibitin da na yi. Wani abun mamaki na tarar, tsibin kwanuka da tukwanen da aka wanke aka kikkife a tsakar gida na gani, alamar an yi hidima bayan nan, ga kuma sauran jama'a na kusa da na cikin dangi.
Da abokan arziki. Ina yin sallama abokan wasa suka fara rangaɗa guda suna faɗin amarya amarya oyoyo. A zuciyata na ce yau na tare su. Kar dai mutumin nan da Bala mai kemis ya turo min ne aka ɗaura min aure da shi. Ban kula duk abin da ake yi ba. Bayan inna kawai na bi zuwa ɗakinta. Muna shiga na gane tana cikin halin farin ciki mai yawa, irin wanda ta daɗe ba ta yi ba. Kai yau na ga girma da mutunci wurin iyayen yaron nan. Wato dai in kin ga mai kuɗi yana wani ɗaga kai da wulaƙanta mutane ma to ba gadon arzikin yayi ba. Iyayen Wada sun zo neman wa Wada aurenki, shi kuwa yayanki sai ya ce to su tsaya kawai a ɗaura auren, don ba zai yiwu a ce musu a'a ko kuma su je su dawo ba. Nan ɗin nan da kika gani, nan mahaifin Wada ya zauna. Kai yau na ga halin girma da mutunci. Ta sake wani murmushin ta ce, baki ga abbanki ba sun tafi da shi. Na kalle ta cikin sanyin jiki da sanyin murya na ce, an ɗaura min aure da Wada inna? Ta yi maza ta ce, i ko za a kwance shi ne? Na ce a'a inna. Na matsa kusa da ita na jingina da gwiwarta. Cikin ajiyar zuciya na ce mata, Wada ne mijin da nake so. Inna ban taɓa so da ƙaunar wani kamar shi ba, amma wata larura ta same ni. Ina tsoron auren nashi don kar in cutar da shi. Ta yi maza ta ce har abada ba za ki cutar da shi ba, sai dai ma ki ƙara haifo mishi wasu 'ya'yan. Kar kuma ku manta, ran da duk aka samu mace to sunan innata za a raɗa mata. Na yi wa inna murmushin shagwaɓa na ce, wannan zancen ku ne ke da shi. Ta ɗaura hannu a kaina tana shafawa tare da faɗin wasu kalmomi. Karo na farko da ta yi min hakan cikin shekaru masu yawa. Wajen ƙarfe 9n dare jama'a duk sun watse, ni kuwa na yanke shawarar kwana a wurin inna don ganin irin tarairayar da take yi min. Sai kawai muka ji muryar Wada a tsakar gida yana sallama. Ya kuma ja ya tsaya alamar wai daga ɗakin inna yake son shiga ba. Tashi ki je ke yake son gani. Ina fitowa ya wuce ya shiga ɗan ɗaki na, na bi bayan shi. A kan 'yar katifata na same shi yana zaune yana waige-waige. Yanayin ɗakin yake kallo. Na samu wuri na zauna ina gaishe shi bai amsa ba. Yanzun nan yanayin ɗakin nan ya dace da a kwana a cikin shi? Don me ba za ki tsaftace shi ba? Ai kin sani sarai zan zo kwanan aure ko? Na kalle shi kawai na yi murmushi ban ce mishi komai ba. Yauwa ni ina ma ƙurarrajin naki da kike ta magana a kansu? Na maza na buɗe mishi sharaɓata inda suka yi dandazo a wuri ɗaya. Ya jawo ƙafar yana dubawa tare da tattaɓa su. Banda nan fa babu a wani wuri? Na ce a'a su kenan. Ya ce a'a ban yarda ba tunda suka yi haka a nan suna nan a cinyoyinki. Sai dai in so kike ki ɓoye min. Jin haka ya sa na taimake shi wajen nuna mashi. Ya miƙa hannu wai zai shafa ya ji. Take al'amura suka sauya. Ban iya komai ba ban kuma taɓuka komai ba saboda ni da kaina a matse nake. Shekaru 4 ne har da wasu watanni masu yawa rabon da in ɗanɗani wani al'amari makamanci wannan. Wani irin kiɗimewa Wada ya yi min ta yanda na kasa tunanin komai in ban da sanin da na cewar shi ɗin kawai nake buƙata. To amma a ina? A gidanmu? Tambayar da ta zo cikin zuciyata kenan. Tunanin da ya sa ni soma kuka, ya maza ya sake ni ya zuba min ido yana kallo na.
Gari na wayewa sai ga Sirajo ya iso. Ina murnar ganin shi ina nufin fitowa mu gaisa sai ya ce min Malam Wada ne ya turo shi in same shi yanzu a gidan Yaya Buhari. Na ce yanzu ana yayyafin ai gara dai a bari ruwan ya gama ɗaukewa. Inna ta ce a'a tashi kawai ku je ga lemar ki can da ran nan kika zo da ita. A gidan Yaya Buhari na samu Wada. Anty Raihana har ta kawo musu abin karyawa. Na zauna cikin ladabi na gaishe su. Na miƙe zan shiga wurinta sai Yaya Buhari ya ce min koma ki zauna. Na koma na zauna. Sai ya kalle ni ya ce min Idris bai yarda ki sake zuwa ko ina ba, ko da ko gidan inna ne. Na kalle shi na ce har makaranta? Ya ce i har makaranta ai tsakanin yau da gobe ne kawai za ku tafi. Na yi maza na koma na zauna na soma kuka sosai. Ni kenan ba abin da zan yi. Ganin kukan da nake yi ya sa Yaya Buhari kiran Anty Raihana. Menene shirin ku? Daga nan zuwa gobe ba zai kammala ba? Kina dai jin maganar da Idris ya yi kan cewar bai son tafiyar ta wuce gobe. Ta ce kyau dai ya yi haƙuri ko sati guda a ba mu. Ai ba mu da masaniya akan ɗaurin auren ba mu da wani shiri da muka yi. Me za ku yi na sati guda? Yaya Buhari ya buƙaci sani. Shi ko Idris sai ya ce a'a a ba su sati guda in har babu wulaƙanci a cikin lamarin. In kuwa na ga da shi to ba zan lamunta ba. Anty Raihana ta yi maza ta ce a'a babu wulaƙancin da za a yi. Ta yi godiya ta tashi ta tafi wurinta. Ni ma na bi bayanta. Wada ma ya tafi. Shi ma Yaya Buhari ya shiga nashi ɗakin. Anty Raihana ta ɗebo wasu ƙwayoyi. Ungo haɗiɗiye wannan. Na ce ba zan haɗiyi komai ba anty. Haɗiye dai na yanzu kawai. Kuma ke ma kin gane wulaƙancin da yake nufi ai ko? In kin kiyaye mu kammala shirinmu a natse.
In kuma baki kiyaye ba yayanki ya kora mu mu tafi. Dan a yau ba shi da mutumin da yake ganin girman shi da darajar shi irin Wada. Ya kuma ce in an tambaye shi mai yin so na gaskiya zai ce Wada ne. Dan da ya gaya mishi ciwon da kike, maimakon ya faɗi kalmomin godiya kamar yadda saura suka yi baƙaƙen maganganu ya gaya mishi, ya kuma yi mishi gori kan shi ɗin ƙaryar so yake yi miki tunda dai ba zai iya ba da shaida a kanki ba. Na kalli Anty Raihana kawai na yi shiru, zuciyata kuwa ni kaɗai na san abin da nake faɗa a kan Wada. Assalamu alaikum. Da sauri Anty Raihana ta amsa sallamar ta fito. Ina jin shi yana gaya mata cewar akwai tsofaffin zaman da yake so mu je mu gaishe su. Da sauri ta ce mishi to. Ta zo da sauri ta kira ni na fito za mu fita. Sai na ji ta tana ce mishi, ai ko ba ta nan ma zan iya gabatar da komai, don haka ko tafiyar ta yi nisa babu damuwa. Ya ce mata to shi kenan. A ƙofar gida na ga taksin da ya zo a ciki a tsaye, bai ce mai taksin komai ba, ya tada ita ya kama tafiya. Ruwa dai ake yi babu kuma alamar ɗaukewa. Cikin watan bakwai muke, kowa kuma ya san watan ruwa ne, balle kuma a garinmu da dama can garin ruwa ne. Bayan mun je inda muka yi nufin zuwan, umarni ya ba da akan a kawo min wasu 'ya'yan itatuwa. Ya ce ki ci waɗannan don za su gyara miki jiki, za su iya zama sanadin warkewar ƙurarrajin can da ke ƙafarki. Su ɗin sun fi yi min kama da ƙurarrajin da ke fitowa a dalilin jiki ya samu canji ko kuma an yi amfani da wasu magunguna masu ƙarfi kamar na gyaran jiki da makamantan haka. Na kalli Wada cikin zuciyata, na san gaskiya ya faɗi. Na taɓa amfani da irin waɗancan magungunan. Amma shi Wada wani irin mutum ne? A sanina ya ce shi soja ne, a yau yana magana irin ta likita. Ya sake ɗaga ido ya kalle ni cikin natsuwa ya ce min, ina so ki bani hankalinki don mu tattauna al'amuran da suke gabanmu. Na bar abin da nake yi na zuba mishi ido, a dalilin na riga na ƙoshi. Ya sake kallo na cikin matsananciyar natsuwar da ke ƙara bayyanar da muhimmancin maganar tashi ya ce min, a duk lokacin da namiji ya so mace, to abin da take buƙata daga gare shi shine yarda da amincewa. Haka ne ko ba haka ba ne? Na yi maza na ce mishi haka ne, duk da a wurin shi na soma sanin hakan. Ya yi ajiyar zuciya a hankali kafin ya ce min, to ita mace in ta so mijinta me take yi mishi? Na shiru don kuwa ban sani ba. Ya ɗan yi murmushi ya ce haƙuri da shi take yi Rahina, ta kuma zama jaruma a kan al'amuran shi. Ina fata za ki yi min hakan. Da sauri na ce mishi zan yi, ba tare da na tsaya tunanin komai ba. Ya sake zubo min ido cikin natsuwa kafin ya ce min, ina da uba, ina da uwa, ina da ƙanne, ina da yayu, ina da 'yan uwan uba yayu da ƙanne, ina da 'yan uwan uwa su ma yayu da ƙanne, ina da dangi masu yawa, sannan ina da matar aure wacce za ki je ki zauna tare da ita a gida ɗaya. Ita ce kuma 'yar ƙanin mahaifina, uwa ɗaya uba ɗaya, sannan uwarta ƙanwar mahaifiyata ce, uwarsu ɗaya, kin gane? Na yi maza na ce mishi i. To masu sauraro.